أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko muka haɗu a wannan rana ta Laraba, 10 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da inda biyar, wanda kuma muke gabatar da karatun tarjama tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Allah ta'ala anhu da ke unguwar Sharaɗan Malam A. A jiya mun tsaya ƙarshen Suratu Shamsi, yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi Suratul Layl. Wannan sura makiya ce. Ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe ta da rantsuwa da wasu manya-manyan ayoyinsa kamar yadda ya faru a jiya a Suratu Shamsi. Ya buɗe wannan sura da ya tabbatar na cewar ayyukan bayi sun sha bamban. Na rantse da dare idan ya lulluɓe, idan ya lulluɓe me? Idan ya lulluɓe rana ko idan ya lulluɓe yini, kamar yadda muka karanta jiya, wa shamsi wa duhaha wal laili idza yaghshaha. To a nan sai ba faɗi me ya lulluɓe ba. Shi yasa malamai suka ce idan ya lulluɓe halittu gaba ɗaya, idan ya lulluɓe wannan duniyar da haskenta da ranar da sauran abin da muke gani. Wannan hari za ta jalla ainihin wato yaye dare. Allah ya yi rantsuwa namiji da mace da mace. Zariya ko kuma ta zama almausula. Idan ta zama almausula tana nufin allazi. To allazi ɗin nan wanda ana nufin shine Allah. Allah ya yi rantsuwa da kansa, shi da ya halicci namiji kuma ya halicci mace. Aka yi rantsuwar shine zai faɗa inna sa'yakum la shatta. Haƙiƙa ayyukanku sun sha bamban. Wani zai yi aiki mai kyau, wani zai yi mara kyau, wani zai garwaya da mai kyau da mara kyau, wani kuma zai wani zai yi mafi Kalar da ya ɗauka yake yi. Ya ɗauka yake yi. Saboda haka ayyukanku sun sha bamban. Allah ya ce fa amma man a'ta wa taqa, amma duk wanda ya bayar, menene ya dai bayar, wattaqa kuma ya ji tsoron Allah, wasa da wannan shari'a ta musulunci. Wasu kuma malaman suka ce husna a nan ya gasgata da aljanna, ya yadda an mutu za a yi sakamako, idan an yi sakamako kowa zai tafi gidansa, wani zai tafi gidan wuta. Ya yarda aljanna gaskiya ce, to shine husna a nan. Wasu malaman kuma suka ce a'a, Muhammadu Rasul ya gasgata wannan. Fasanu ya samu damar bin hanyar lil yusra, ga ainihin wato hanya mafi sauƙi. Rowa ya ƙi ya ba da zakka, ko a'a ya ƙi na wajibai da sunnoni da farillai da mustahabbai, duk ya ƙi, ya wadatu ga barin abin da yake wajen Ubangiji, ya ce shi baya buƙata aljanna, shi baya so, ko ma ya sha alƙiyama ba. Wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata da aljanna, ko kuma ya ƙaryata da kalmar shahada, ko kuma ya ƙaryata da fasanu za mu sauƙaƙe anhu maluhu iza taradda. To nan aka tsaya. Malam ya ce a Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce qawfi af'alul ibadi, wannan rantsuwa ce da Allah ya yi da lokutan da ayyukan bayi suke faruwa a ciki, ala tafawuti ahwalihim, a bisa sassaɓawar yanayinsu. Faƙala, sai Allah ya ce wallaili idza yaghsha, na rantse da talqa bi zalamihi, ya game halittu da duhunsa, fa yaskunu kullun ila ma'awahu wa maskani, kowa ya samu nutsuwa zuwa matattararsa. In dabbobi ne suka samu fakuwa zuwa ga garkensu, idan ƙwari ne suka samu fakuwa zuwa ramukansu, idan tsuntsaye ne suka samu fakuwa zuwa sheƙarsu, idan mutane ne suka samu fakuwa zuwa gidajensu da ɗakunansu da shagunansu. To duka kowace halitta ta koma inda take kwana. To shine ma'anar sun samu nutsuwa. Wa yastarihu al-ibadu min al-kaddi wat-ta'bi, bayi suke hutawa daga wahala da gajiya da kai komo na ayyuka. Wannan hari za ta jalla, da yini idan ya yaye wannan duhun daren, lil khalqi, ga halitta, fastada'u bi nurihi, suka samu haske da hasken wannan yini din. Wantasharu, suka watsu, fi masalihihim, wajen masalahohinsu, kowa ya tafi neman arzikinsa, wani ya tafi neman abinci, wani ya tafi neman arziki, wani ya tafi aiki, wani ya tafi sana'a, wani ya yi kasuwa, kowa ya tafi inda yake so ya tafi. Sa Allah ya rantsuwa da wanda ya halicci namiji da mace, ko kuma ya rantsuwa da halittar namiji da mace.
In kanat ma mausula, mala ya ce ma ɗin nan idan ta zamo mausula ce, ma'ana wacce take da zuwa da ma'ana allazi kana iqsaman bi nafsihi karima, ya zama Allah ya rantsuwa da kansa kenan. Al-mawsufa bi kaunihi khaliquz dhukuri wal inas, wanda ya sifantu da kasantuwar cewar shi ya halicci maza, shi ya halicci mata. Wa in kanat masdariya, in kuma ma ɗin nan wa ma khalaqa zakara ɗin nan ma in ta zama masdari ce, to tana nufin kana qasman bi khalqihi, yayi rantsuwa ne da halittar da yayi ta me lizzakari wal unsa, yadda ya halicci namiji da mace. Wa kamali hikimatihi fi zalika, da kuma cikar hikimar Allah wajen yin halittar namiji da mace din. An khalaqa min kulli sinfin min al hayawanat, ya halicci duk wani dangi na dabbobi, ya halicce su mace da namiji. Allati yuridu ibqaha, wacce yake so ya wanzar da ita, zakaran wa unsa, namiji da mace. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ko la'allakum tadhakkarun. Daga dukkan komai mun halicci aure biyu, namiji da mace, dan ku ɗau wa'azi. Amma in kun ɗau wa'azin, me ake so ku yi? Fafirru ila Allah, ku gudu ku koma zuwa ga Allah. Inni lakum nadhirun mubin, minhu nadhirun mubin ko wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum nadhirun mubin. Kar ku yadda ku haɗa wani abun bauta tare da Allah. Shi yasa aka yi komai namiji da mace. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kaɗai ne tilo ƙwaya ɗaya, ba shi da mata balle ya ɗa, ba haife shi ba kuma ba haifaye ba, baya haihuwa kuma shi ba haifarsa aka yi ba, shi shi kaɗai ne yake da wannan sifar. Amma duk wanda ba shi ba to namiji da mace ne. Haka Allah yake yi. Kaga idan ka ɗau sama sai ka ce ga ƙasa, in ka ɗau haske ga duhu, rana ga wata, ko dama ga hagu, haka za a gani namiji ga mace, tinkiya ga rago, saniya ga bijimi, raƙuma ka ce taguwa ga raƙumi, haka haka komai, zakara ga kaza, wa min kulli shay'in, komai da gani to akwai mace akwai namiji. Haka Allah ya halittunsa. Duk wata dabba mace da namiji ce. Kai hatta tsirarruka ma akwai wanda suke mace da namiji. In ka kawo namijin sai a ce ma ba zai haihu ba, sai ba mace. Ko ta nake har dabino ma akwai yadda ake ɗauko namijin a karkaɗa wa mace. Mangwaro ma akwai ɗan aure ko ɗauko wannan haɗa da duk gashi nan. Kaga wannan aya ce babba. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Mala ya ce liyabqa naw, dan wannan nau'in ya wanzu, wala yadmahillu, kada ya bata. Wa qala kullu minhum ila al-akhar, Allah ya kada kowanne zuwa ga ɗayan. Namiji yana da buƙatuwa zuwa ga mace, mace ma tana da buƙatuwa zuwa ga namiji. Bisilsilati sha'awa, da sarƙa ta sha'awa. Wa ja'ala kullum minhuma munasiban lil akhar, kuma ya sanya kowanne ya dace da ɗayan. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kai, albarkatun Allah sun yawaita, wanda ya fi kowa kyan halitta. Wa qawluhu, faɗin Allah da ya ce inna sa'yakum la shatta, lalle ayyukanku sun sha bamban. Hadha huwa al-muqsimu alayhi, wannan shine abin da aka rantsuwa akai. Ai inna sa'yakum, ai haƙiƙa ayyukanku, ayyuhal mukallafun, ya ku mutun da aljan, litafawuti la mutafawitin tafawutan kathira, lalle sun sha bamban, sha bamban din ma mai yawa. Wa zalika bihasbi tafawuti nafsil a'mal, a tsantsar ayyukan ma Sun sha bamban. Ko da ayyukan duka masu kyau ne, za a zo fa a yi sallah guda ɗaya. Sallar azahar za a yi. Limamin guda ɗaya ne, masallacin ɗaya ne, sahun guda ɗaya ne, lokaci ɗaya ake sallar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewar wani daga cikin masu sallar nan sai dai a ba shi ladan 1/10 na sallar. Wani za a ba shi rabi, wani kwata, wani rubu'i, wani sudusi, kai wani ma sai an fita daga sallar 1/10 za a ba shi. Ka san me yasa? Ingancin niyya da kushu'i da tara hankali akan sallar ya sha bamban. Wani har ai sallah gama bai ma san raka'a nawa aka yi ba. Kawai in an ce Allahu akbar ya ce Allahu akbar, ya ji motsin na kusa da shi ya dungura, shi ma ya dungura. Amma wallahi zuciya tana can, ta saƙa wannan ta kwance wannan, ta saƙa wannan. Da za a rafkanuwa ma ana subhanallahi wai wai ce me faru ne? To kaga abu ɗaya ma an sha bamban, to ina ga kuma abubuwa daban-daban. Wani zai shiga aljanna saboda mai haƙuri ne, wani zai shiga aljanna saboda mai ƙoƙarin taimakawa al'umma ne, wani zai shiga aljanna saboda kawai kullum shi fatan wa mutane alheri yake, bai ma samu dama ya aikata musu alherin ba, amma fatan musu alheri yake, a dalilin haka zai shiga aljanna. Wani zai shiga aljanna saboda tsabar yawan duba mara lafiya, wani saboda jana'iza, duk inda aka yi mutuwa yana sahun gaba, shine mai haƙan kabari ma. Wani gashi nan dai kowa. Shi yasa da aka tambayi Imamu Ahmad bin Hanbal aka ce wai wani aiki ne yafi kowane aiki falala? Sai shiru ya ce duk wani aiki da ka sani na alheri wanda zuciyarka ta fi so ka aikata, to shi yafi falala, ka je kai ta yi. Ah, to saboda wani in kace sadaka ce ta fi falala, bai da kuɗin da zai yi sadaka. Wani in kace azumi ne ya fi falala, ba zai iya dinga yawan yin azumi ba. Wani in kace ƙiyamun laili ce ta fi falala, shi baya iya tashi sallah asuba ma baya iya samu, ballantana ya tashi ƙiyamun laili. To amma in baka nan a same ka a nan, in baka nan a same ka a nan, amma dai kowanne ka dinga ɗan taɓawa mata yassara. Amma inda zuciyarka, wani shi ba abin da ya fi jin daɗi a rayuwarsa irin ya ga ya ɗau Alƙur'ani yana karantawa. Da haka in ka ce mai a zo a nome makabarta ma ba zai ma ƙoƙari ba. In ka ce zo mu je mu yi sharar kwata kuma gudanar ruwa a samu hanya mai kyau, ba zai iya ba. In ka ce zo mu je mu yi kaza mu yi kaza, ba zai iya. Amma fa shi ka bar shi nan ya ɗau Ƙur'ani ya ta karantawa, shi nan nan ya fi karsashi. To sai ka ƙyale shi ya yi wannan. Ko shine inna sa'yakum la shatta, inna sa'yakum la shatta. Shi yasa za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da title kala kala. Ko aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Ko sai aka ce Huzaifatu bin al-Yaman sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka ce me? Afradukum Zaid, ko wanda yafi kowa ilimin gado. Ko arhamu ummati bi ummati, sai aka cewa Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Wanda yafi kowa kuma tsananin riko da addini wa Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Wanda mala'iku suke jin kunyar safa wa Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Kaga haka zaka ji take take. Sai da na Ali fa, ƙofar ilimi, ƙofar ilimi.
Ce Madina birnin ilimi, amma Aliyu shine ƙofar. Ka gani, kowanne za ga akwai wani abu, dukkaninsu sun taru akan komai, amma kowanne za ga cewar akwai wani abu wanda ya fi me, tunda akwai ranar da Annabi sallallahu alaihi ya fito ya ce aljanna tana da ƙofofi da yawa, ƙofofin aljanna guda 8 ne. Wanda yake yawan sallah za a kira shi ta ƙofar sallah, wanda yake yawan azumi za a kira shi ta ƙofar azumi a Rayyan, wanda yake ƙofar kaza. Sai Sayyidina Abubakar ya ce fansarka babana da babata ya Rasulallah, shin akwai larurar da za ta sa wani mutum a ce kowace ƙofa daga cikin ƙofofin gidan aljanna an kira shi? Shi ya yi aikin da ko ta wace ƙofa ana cewa zo wane, zo wane, zo wane. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce ƙwarai kuwa akwai mutanen da za a kira ta kowace ƙofa ta ƙofa aljanna, kai ma kana daga ciki ya Abubakar. Shi zai na Abubakar kowace ƙofa ta aljanna ya tare. Duk wani aiki da ake yi a shiga aljanna, shi ba wanda aka bar shi a baya. Allahu akbar. Ka je mazan jiya. Waliye na gaskiya kenan. To amma dai ala ta hal, babban abin da ake buƙata shine mutum ya tsaya da wajibai da farillai, amma sunnoni kai mata ya sa ka to ka bar shi kwata-kwata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, ko duk abin da na hana ku ku nisance shi, wa ma amartukum bihi, duk abin da na umarce ku fa'atu minhu mastata'tu, ku zo da shi daidai gwargwadon iyawarku. Ka zo da abin da zaka iya, ba sai ka yi komai da komai ba, saboda ba zai yiwu ma kai komai da komai ɗin ba, ba ma zai yiwu ba kwata-kwata. A sahabban fa ne aka samu wani ya zo ya ce da Annabi sallama, ya Rasulallah, inna shara'i al-islam qad kathurat alayya, shari'un musulunci sun mun yawa, fa akhbirni bi shay'in atathabbatu bihi atashabbasu bihi, ka bani labarin wani abu da zan riƙe shi kamkam, ma'ana wanda na riƙe shi ko da wasu abubuwan ba su cika ba zan samu da in kai labari. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa la yazalu lisanuka ratban min zikrillah, kada ka bari harshenka ya bushe, koyaushe harshenka ya zama yana ɗanye daga ambatan Allah. Kaga zikiri ai ba wanda zai ce ba zai iya shi ba, da zuciya ne ake yi da kuma harshe kawai fa. Kaga ai ba wahala, ida ma harshe da zuciya ai ba sa gajiya, gabbai ne wanda ba sa gajiya da aiki. Yace kada ka bari harshen ka me, wannan fa sahabi ne, to yaya kuma mu? Kaga ba yadda za a yi a ce komai ka cika yadda ya kamata, sai dai ka yi iya abin da za ka iya. Ko wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ka bani labari idan ne salloli guda 5 na azumci watan Ramadana, na ba da zakka, na aikin haji, zan shiga aljanna? Annabi sallallahu alaihi ya ce ƙwarai kuwa za ka shiga aljanna. Kaga ina sauran abubuwan da su sada zumunci, su waye, su raka jana'iza, su gashi nan dai abubuwa birjik, masha Allah. To abinda ake nufi, ka tsaya da wajibai, ka tsaya da abin da yake na dole wanda ya hau kanka, duk abin da kuma aka hana ka kai nesa da shi. Sauran mustahabbai, sunnoni, abin da ya sawwaka ka yi iya bakin ƙoƙarinka, abin da ya gaza shikenan, Allah ya mana afuwa. Ba zai yiwu ka iya yin komai da komai ba. Shine inna sa'ayakum la shatta, ayyukanku sun sha bamban, wani ya fi wani ƙoƙari, wani ya fi wani karsashi, wani ya fi wani himma, amma dai ana so dai koyaya dai ka zamanto ɗan ajin tabarakallah masha Allah ko.
To kuma haka kazalikan ɓangaren ɓarnan ne ma, za a ga wani ya fi nutsatsawa can ciki, wani kuma yana yi yana tuba, yana yin baya-baya, yana yi. To ala ayata hal dai a same ka a cikin jerin mutanen kirki, wannan shine abin da ake buƙata. Wa bi hasbil gayatil maqsuda bi tilka al'amal, mala ya ce da kuma gwargwadon manufar da ake nufi da wannan ayyukan. Hal huwa wajha Allahil a'la al-baqi, mutumin da yayi aikin dan Allah yayi tsantsa, ko kuwa a'a yana yi yana raba kafa? Kaga nan ma ayyukan sun sha bamban. Wani duk inda ya tinkara Allah kawai ya sa a gabansa, wani ko yana yi yana dan waiwaye waiwaye ko, to kaga ladan su ba zai zama ɗaya ba. Fa yabqa al'amalu lahu bi baqa'ihi, sai aikin ya wanzu saboda wanzuwar bawa. Wayan tafi'u bihi sahibuhu, mai aikin sai ya amfana da aikin. Am hiya gayatun mudmahilla faniya, ko kuwa wanda ya aikin kawai manufarsa ta duniya ce ƙararriya. Fa yabtulu sa'yu, sai ga aikin ya ɓaci, bi butlaniha, da ɓacin niyyar. Wa yadmahilla bi dmahilaliha, sai aikin ya narke saboda narkewar niyyar. Wa hadha kullu amalin yuqsadu bihi ghayru wajhi Allah ta'ala, wannan kuwa duk aikin da ba a nufi yarda Allah a kansa ba, to haka yake zama bi hadhal wasf, da wannan sifa. Wali hadha faddala Allah ta'ala al-amilina, saboda haka Allah ya fifita ma'aikata, o safa amalahum, kuma ya siffata aikin nasu. Faqala ya ce, fa amma man aqa, amma duk wanda ya bayar, ai ma umira bihi min al-ibadatil maliyya, ya bayar da duk abin da aka umarce shi na ibadu na dukiya, kazzakawat, kaman zakka, wan nafaqat, da ciyarwa, wal kafarat, da kafara, was sadaqat, wal infaq fi wujuhil khairi, a fuskokin alheri ya ta ciyarwa. Wal ibadatil badaniya, ya bayar da ibadoji na ganga jiki, kasalati was sawmi wa nahwi ma, kaman sallah da azumi da makamantansu. Wal murakkaba minhuma, da ibadojin da ake haɗawa a yi da jiki kuma a yi da dukiya, kal hajji wal umra, kama aikin haji da umara, kaga sun haɗa da jiki da kuma mai dukiya ɗin, wa nahwihi ma, da makamantansu. Wattaka, kuma ya kiyayi manuhi anu, abin da aka hana shi, min al muharramat, na haramun, wal ma'asi, da sabo, alaktilafi a jinasiya, a bisa sassaɓawarsu. Wa saddaqa bil husna, ay saddaqa bi la ilaha illallah, kaji ba? Ya gaskata kyakkyawa, ma'ana ya gaskata kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma dallat alai, da abin da take nunawa, min al aqaid diniya, na aqidun addini, wa ma tarattaba alaiha, da abin da yake hawa kan la ilaha illallah din, min aljazail ukhrawi, na sakamakon lahira din gaba ɗaya. Ka gani? To duk wanda yayi wannan, fasanu yassiruhu lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙe masa bin hanya mai sauƙi. Ainu yassiru lahu amrahu, za mu sauƙaƙe masa al'amarinsa. Wa naj'alahu musahhilan alaihi kullu khairin, sai mu sa duk wani alheri ya zama mai sauƙi ne a gare shi. Da an gaya mai sai ya yarda, da an mai wa'azi sai ya ɗauka, da an ba shawara sai ya amince, da an nemi taimako a wajensa sai ya taimaka, saboda Allah ya sauƙaƙe masa hanyoyin shiga aljanna ɗin. Shi yasa hadisin nan na inna ahadakum ko yujma'u, hadisin Imam Muslim, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan. A ƙarshen hadisin da Annabi sallallahu alaihi ya ce ɗaya zai yi aiki irin na 'yan aljanna har sai ya zamo tsakaninsa da aljanna bai wuce ba face zira'i ɗaya, sai wancan littafin ya rinjaye a gare shi, sai ya aikin 'yan wuta, sai ya tafi wuta. Wani kuma zai zo ya aiki irin na 'yan wuta har sai ya zamo tsakaninsa da shiga wuta bai wuce face zira'i, Sai ya aikin 'yan aljanna, sai ya zo ya shiga aljanna. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce to ya Rasulullah, in haka ne, tunda an riga an rubuta komai, an tsara komai, kowa ga inda za shi, to fa fimal amal, saboda me za mu dinga yin aiki? Ai kawai kowa sai ya koma, in ɗan aljanna ne aljanna, in ɗan wutan ne kawai wutar, inda an riga an gama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a i'malu, ku je ku ta aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqala. Kowane mutum ana sauƙaƙe masa ya aikata abin da aka halicce shi dan shi. Idan ka ganka a sahun gaba a masallaci, to ka dinga sa rai daman dan aljanna aka yi ka. Shikenan sai ka ta aikin yan aljanna, sai ka samu aljanna. Idan ko ka gan shi yana ta zakewa ɓanna, kayi kayi da shi, kai mai wa'azi ya ƙi ji, to ana jin tsoro, anya kuwa ba ɗan can ɓangaren ba ne ba. Allah dai ya kare, Allah ya kiyaye. Ai kaga Annabi Nuhu ko bai gane ɗansa ɗan ta'adda ba ne, yake ta ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Me ya ce mai? Sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Haka wannan ai taurin kai ne. Ya babanka yana ce ma zo mu hau, zo mu tafi, ga ruwa nan, amma ka ce wai kai ka hango wani tudu ga yi can zaka tsere wa ruwa, wai ba za ka zo inda babanka yake ba. Kaga tun daga nan ma yayi hasara, ya tabi. Ya gaya masa la asima yawma min amrillahi illa ma rahim. Yau fa babu inda zaka kuɓuta daga rahama Allah sai fa da la asima yawma min amrillahi, daga lamarin Allah sai fa wanda Allah ya ji kansa. Amma ɗan nan ya kangare, ya iya zo inda uban yake. Wahala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqina. Ko sai ya koma yana kuka Annabi Nuhu, rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Me ya ce mai? Ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salihin fala tasalni ma laysa laka bihi ilm. Kaga aiki yake mara kyau, shi yasa me ya tafi tare da wancan. Matarsa ma munafuka ce, ita ma sai aka hada da ita kamar mata Annabi Lutu, ita ma tana aiki ba daidai ba. Kaga su annabawan ba su san sharrin matan ba, amma da azaba Allah ta tashi sai ya ware tsakanin me tsakuwa da shinkafa da aya, sai ya ware tsakanin zare da abawa, kowa ya ware masa hanyarsa, kowa kuma asirinsa ya toni ƙarara, saboda ranar babu ɗage ƙafa, babu rufin asiri. Kowa inda ya yi za a bashi sakamakonsa ne. Allah ka samu gama lafiya. Da haka lalle bawa ya ƙoƙari kullum ya ga yana tare da mutanen kirki, saboda gudun ranar ƙarshe ake gudu. Ranar da za ka zo cikawa ita ake ji tsoro. Baka san da me za ka cika ba, ka dinga raba ƙafa. An tambayi wani bawan Allah, Ibrahim bin Adham ne ko wane ne, na manta. Aka ce da mala'ikan mutuwa zai zo ya ce ma yau Ibrahim shirya mu tafi, lokaci yayi, ko kuma bari sai gobe, ya za a yi? Ya ce wallahi ba abin da zan ƙara, ba abin da zan rage a yadda nake. Eh? Shi iyaka tsakaninsa da Allah, iyaka abin da yake yi kenan. Baya shakka wai a ce wai gobe ko jibi zaka mutu, wai ce bari in fara shirya kaza, in gyara kaza, in gyara kaza. Ya ce wallahi yadda nake haka zan ci gaba da rayuwa, saboda dama na riga na gyara alaƙa ta tsakanina da mahaliccina. Duk abin da ya kamata iya bakin ƙoƙari na iya shi nake yi. Ya ce da haka da mala'ika zai ce min a notice kake, to ba abin da zan ƙara ko rage. Kai ma haka ne? Allah ya gyara halinmu. Ai ko yan bashi ka je ka yi list ko? Allah ya mana afuwa. Saboda haka Sai ya ga duk wani aikin alheri sai ya ga yana yin sa cikin sauƙi, amma marowaci ba zai iya yin aikin alheri cikin sauƙi ba. Sai ga an muyassara lahu tarku kulli shar, an sauƙaƙe masa barin duk wani shari, li'annahu ata bi asbabi taysiri, saboda ya zo da sabubban sauƙin, fa yassara Allahu lahu zalika, sai Allah ya sauƙaƙe masa. Wa amma man bakhila, amma wanda ya rowa, bima umira bihi, ya hana abin da aka umarce shi, fataraka al-infaq al-wajib wal mustahab, ya ƙi ciyarwa ta wajibi, ya ƙi ciyarwa ta mustahabi, walam tasma nafsuhu bi ada'i ma wajaba lillah, ransa bata ba shi dama ya bayar da abin da Allah ya wajabta masa ba. Wastagna anillah, ya wadatu ga barin abin da yake wajen Allah. Fataraka ubudiyatahu janiban, ya watsar da bautar Allah a gefe ɗaya. Walam yara nafsahu muftaqiratan gayatal iftiqari ila rabbiha, yake kallon ransa ba ta buƙatuwa, matuƙar buƙatuwa zuwa ga Allah, shi baya wa ransa kallon shi mabuƙaci ne zuwa ga Allah, yana ganin baya da buƙatar komai a wajen mahaliccinsa. Allazi la najata laha wala fawza wala falaha illa bi an yakuna huwa mahbubiha wa ma'budiha. Mala ya ce wanda kuma wannan ran nasa ba ta da matsira, ba ta da makubuta, ba ta da maciya nasara, sai ta fa koma ta zama Allah take so, Allah take bautawa. Allazi taqsuduhu wa tatawajjahu ilai, wacce take nufi take fuskanta zuwa gare shine za ta samu tsira. Amma a hakan shi ya ga baya da buƙatar komai a wajen mahalicci. Wa kazzaba bil husna, ya kuma ƙaryata kalmar la ilaha illallah, ai bima aujaba Allahu ala al ibadi at-tasdiqu bihi, ya ƙaryata duk abin da Allah ya wajabta wa bayi a gasgata da shi, min al-aqaid al-hasana, na kyawawan aqidu. To wannan mutumi fasanuyassiruhu lil usra, za mu sauƙaƙe masa mai tsanani mai wahala, ai lil halatil usra, hali matsananci, wal kisalu zamima, da ɗabi'u miyagu, bi an yakuna muyassaran lishari aina ma kana, sai ga an sauƙaƙe masa shari duk inda yake, duk wani aiki na saɓo, duk wani aiki na baɗala, idan aka ce kawo kuɗi yanzu nan zai dumbuzo ya baya. In an je gidan rawa ya taliki, in za a kallon bal ya biya wa abokansa, da shashanci da shirme duk zai biya wa abokansa, ko nawa ne tikiti zai biya, taba, giya, wiwi, sigari, komai zai siya da kuɗinsa. Amma in dai harka Allah ce, harka addini ne, wallahi ba zai iya ba. To wannan yayi hasara, ya taɓi, ya shiga uku, ya lalace. Ai ko a yanzu kake ji a zuciyarka duk aikin alheri kake jin da nauyi ba za ka iya ba, amma aikin saɓo kai ne kan gaba. In za a je fili da za a yi biki, a yi kaɗe-kaɗe, a yi rawa, kai ka iya share shi. Amma in masallaci za a share, a yaɗe yanar masallaci, a wanke fanko, kai ba za ka iya ba. Kai kana ganin ina gyaran makabarta ba za ka iya ba, amma sassaƙe ciyawa filin bal kai ne kan gaba. Ko da bal ba ta zama haramun ba, amma gyaran makabarta ya fi gyaran filin bal ko? To duk sanda ka ga ranka ya nema irin haka, to wallahi ka tumi imaninka, akwai matsala. A'a, kaga sai Allah ya muƙabala, can ga mutanen kirki su yi kaza su yi, nan kuma ga mutanen banza kowa. Kaga yana ma ƙare mana tafsirin inna sa'ayakum la shatta, lalle ayyukanku sun sha bamban. Ayyukan wani ba zai iya zaunawa awa ɗaya ya ji karatu ba, ya ji wa'azi ba, zai iya ba. Amma fa duk inda ake wani kallon bal ba zai wuce shi ba. Duk inda ake wani fina-finai ya iya.
Zai iya turo su a waya, wallahi wani na gaya ma sai ya awa 3 yana kallo, amma ba zai iya yin awa 1 yana karanta Alƙur'ani ba. Yanzu wannan an sauƙaƙe masa kyakkyawa? An sauƙaƙe masa, akwai matsala fa. Wani ya ɗau waya yana chatting, wallahi baya sanin awannin da ya ƙara. Da daddare ba, wani ma akwai mai kwana aka ce. Amma ba zai iya ware awa 1 ba fa ya gana da Ubangijinsa, mahaliccinsa a wannan daren. Amma da abin da yake so kawai zai buɗe baki, Allah kai mana kaza, kawai a tasha kawai, haba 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 bawan Allah. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna da Allah, ka san da Allah sanda kake da dama, shi ma Allah sai ya tuna da kai sanda ka shiga kunci, ka shiga wahala. Wallahi wani bawan Allah zai kawo masa ɗauki, wallahi ba sai ya buɗe baki ya roƙi Allah ba. Shi kansa bai sanya aka Allah ya kawo masa taimakon ba. Saboda sanda yake da dama ya ware wa Allah lokaci na musamman. Ya san cewa lallai yana da wani mahalicci mai muhimmanci wanda ya fi kowa cancanta ya ƙarar da lokacinsa akan tattaunawa da shi. Amma wanda ya ajiye Allah gefe ɗaya, to da yaya kuma za ka shiga masifa? Kawai ka roƙi Allah kawai shi kenan sai ga biyan buƙata shaf. Ai shi sai kai ta yi ma ka ji shiru ai. Dan ma Allah ba mu'amala yake mana da ɗabi'unmu ba. Ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Duk abin da ya same ku na wata musiba, wallahi ku kuka jawo kanku, amma fa da yawa ma Allah afuwa yake yi, ba keke da keke yake yi ba. Wa ma yughni anhu maluhu, dukiyarsa ba ja ba.
وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa ma yughni anhu maluhu, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi komai ba, idza taradda, idan ya gangara wutar jahannama. Inna alaina lal huda, lallai shiriya a hannunmu take, kuma lallai lahira da duniya duk gare mu suke. Fa anzartukum naran talazza, ina gargaɗinku wata wuta wacce take ruruwa take ƙonewa. La yaslaha, babu mai shiga wannan wutar illal ashqa, sai matsiyaci mafi tsiyacewa mafi kafirci. Allazi kazzaba, shine wanda ya ƙaryata annabawan Allah, wa tawalla, ya juya baya ga barin gaskiya. Ne kamata lokaci bai shi.
Mala ya ce wa ma yughni anhu maluhu, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi ba, allazi atghahu wastagna bihi, wannan dukiyar da ta sa shi girman kai ya wadatu da ita, yake ganin yafi ƙarfin komai, yafi ƙarfin kowa. Wa bakhila bihi, ya rowa da dukiyar. Iza idan ai halaka wa mata, iza taradda ɗin nan ai iza halaka wa mata, idan ya halaka ya mutu, fa innahu la yashabu al-insanu illa amaluhu salih, babu abin da zai zama abokin mutum sai aikinsa na gari. Wa amma maluhu, amma dukiyarsa, allazi lam yakhruj minhu alwajiba, wacce bai fitar da wajibi daga cikinta ba, fa innahu yakunu wabalan alaihi, za ta zama azaba a gare shi. Idh lam yaqdim minhu li akhiratihi shay'an, saboda bai wari wani abu daga dukiyar ya gabatar da ita zuwa ga lahirarsa ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa yake cewa yatba'ul mayyita thalathatun, ko abubuwa guda uku suna bin mamaci. Duk mutumin da ya mutu to abu uku za su raka shi magabata, da dukiyarsa, da iyalansa, da aikinsa. Fayarja ithnani wa yabqa wahid, guda biyu sai su dawo, dukiyarsa da ƴan uwansa. In an binne shi an gama komai an yi faruwa a kabarin, sai a juyo a tau. Wa yabqa amaluhu, aikinsa kuma sai ya wanzu, sai ya zauna tare da shi. Mummuna ya ce masa ni ne aikinka mummuna, nan za mu zauna tare. Kyakkyawa ma ya ce ni ne aikin da kai kyakkyawa, nan za mu zauna tare, yadda ka yi ni haka mu za mu dinga ebe maka kewa. Wannan gashi nan ita ce ƙaryar da ka yi da kaza da kaza, ga su nan cikin munin yanayi. Wannan kuma ga su nan su sallah da azumi da kyauta da zakka da sada zumunci da sauransu, kyawawa, su za su zauna tare da bawa a cikin kabarinsa har ila yawmil qiyamati. Kaga wanda ya rinjaye, ai kamar rayuwar duniya ne ko? Idan ka san abubuwanka masu kyau sun fi rinjaye, ai kaga za ga rayuwarka ta fi daɗi. Idan kuwa munanan ne suka fi, yawmun laka wa yawmun alaika kenan. To haka ma lahiran in abin da ka gabatar, kaga kenan tun daga kabari mutum zai fara sanin ma ina za shi. Domin sanda za a kai mutum kabari, kabarin zai dinga magana, amma mu ba za mu ji ba, amma shi wanda aka kai zai ji. Ce to fa da kanan ka zo, ni ɗin nan dai ni ne, gani nan, kai ka yi ni ba ni ne kaina ba, leƙo ka gani, ba fa fulo ka zo da shi, ba shimfiɗa ka zo da ita, ba mayafi in sanyi ya taso ka zo da shi, ba ruwan shafa ka taho da shi, ba kaza ba, mammatse ka zan fa kayan abin da zai sa a buɗaɗa ma ka samu sauƙi. Kaga mu duk ba za mu ji ba, amma kabarin zai dinga gaya mai shi, ni ne fa naka, matse mutum nake, ka zo da yadda za a buɗa ma ka samu sararawa. To duk wannan abubuwan ba komai ba ne ba face me ayyukan da bawa ya gabatar, su ne za su sa ya samu sauƙi, ya samu sararawa, ya samu sa'ida. To idan mun ce za ta radda, ana nufin in ya gangara kabari kenan, kamar yadda malam wannan tafsirin shi ya zaɓa. Amma wasu malaman sun ce za ta radda ana nufin idan ya gangara jahannama, saboda ayar da za ta biyo baya ta ce fa anzartukum naran talazza. Ai la yasabu al-insanu illa amalahu salih, wa amma maluhu allazi lam yakhruj minhu alwajiba fa innahu yakunu wabalan alayhi idza lam yaqdum minhu li akhirati shay'an. Inna alaina lal huda, lallai shiriya a hannunmu take, Ai innal hudal mustaqim tariqu yusilu ila Allah. Hanya tafarki madaidaici, shiriya, hanyar ta da take kai mutum zuwa ga Allah. Wa yudni min ridahu, yake gabatar da mutum yadda Allah. Wa amma dalal, amma bata, fa turuqun masduda anillah, hanyoyi ne da suke toshe mutum su hana shi zuwa ga Allah. La tusilu sahibaha illa lil azabi shadid, ba sa sadar da mai su sai dai su kai shi zuwa ga azaba wacce take mai tsanani, mai raɗaɗi. Saboda hanyar Allah ƙwaya ɗaya ce, hanyoyin shaiɗan kuma suna da yawa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, inji Allah ya ce wannan fa ita ce hanya ta madaidaiciya, ku bi ta. Wala tattabi'u subula, kada ku bi 'yan hanyoyi ƙanana ƙanana gefe da gefe, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zana wa sahabbai, ya hanya babba miƙaƙƙiya, ya ce wannan ita ce hanya Allah. Amma a gefe akwai dama da hagu, akwai hanyoyi, kowace hanya akwai shedan a kanta yana kira, zo ka bi nan, zo ka bi nan. Ka kakkauce wa shedanu sai ka bi hanya madaidaiciya, shikenan baka ɓata ba, tiryan tiryan sai ka ganka har zuwa aljanna. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce wa inna lana lal akhirata wal ula, kuma mallaka da gudanar da lahira da duniya a hannunmu yake. Laysa fihi ma musharikun, babu wani mai tarayya da mu a ciki. Falyargabu ragibuna ilai fi talabi, lallai masu kwaɗayi su yi kwaɗayi wajen neman lahira ɗin nan a wajenmu. Waliyanqati raja'uhum anil makhluqina, su daina fata da ƙauna zuwa ga ababen halitta, a'a, su dawo zuwa ga mahalicci wanda shine Allah. Fa anzartukum naran talazza, ina gargadinku wata wuta ai tasta'iru, take ruruwa, wata tawaqqadu, take haɗuwa, tana rugugi, tana jiran wanda za a sa mata. La yaslaha, babu mai shiga wannan wuta illal ashqa, sai mafi tsiyacewa wanda shine kafiri, allazi kazzaba, wanda ya ƙaryata labarurrukan da annabawa suke bayarwa game da Allah. Wa tawalla, ya juya baya anil amri, game da umarnin da aka bashi ya ƙi bi. To wannan ayar ta nuna cewar ba mai shiga wuta sai kafiri, domin shine al'ashiqa ko? To amma wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin ba mai shiga wuta shiga ta dawwama sai kafiri. Amma akwai wasu ƙungiya batattu daga cikin ƙungiyoyi da suke danganta kansu zuwa ga musulunci, su ne murji'a. Su cewa suka yi la yadurru ma'al imani ma'asiya, in dai mutum ya yi imani to duk saɓan da ya yi ba zai sa shi shiga wuta ba, ba zai cutar ba. Saboda haka aiki da za ka yi na ibadu daban, imaninka daban. Su ca suka yi tsakanin imanin annabawa ma da mala'iku da sauran gama garin mutane duk ɗaya ne, duk ba wani magana wai imanin wane ya fi wane. Kai ca suka yi duk wanda ma ya yarda akwai Allah to kawai mumini ne gangariya, kuma in an tashi kiyama zai shiga aljanna. Kai suka ce imani kawai ka sani ka yarda akwai Allah, ya shi kenan. Amma magana wai sai ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi waye, duk wannan bata taso ba. To sai yi a wajensu duk wannan ba dole ba ne, ko kuma ma ko da dole ne amma a kansa ba za a yi ma azaba ba. Kaga duk ayoyin can na azaba duk sai suka share su, sun ƙaryata. To kaga wannan su ake cewa me? Su ne murji'a. A'a, ba su ba ne. Su ba su yadda akwai Allah ba, wannan sun yadda akwai Allah. So akwai kuma akasin wannan murji'a ɗin. Su kuma sai suka ce Duk mutumin da ya saɓo ma, murtakabul kabira, wanda duk ya aikata babban laifi, to in aka tashi kiyama shi yana manzila bainal manzilatayn, shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba. Kuma idan an tashi kiyama ma a wuta za a sa shi, kuma dawwama zai a wuta. Duk mutumin da ya mutu yana shan giya ko yana zina, kaga babban zunubi ne, ko yana saba wa iyaye, to dan wuta ne, dawwama zai a wuta komai sallarsa. Ahlus sunna su kuma sai suka ce a'a, kai dan murji'a ba haka ba ne, kai mu'tazila wannan ba ni sunansu khawarijawa kuma ba haka ba ne. Abin da yake faruwa shine kafiri tsantsa shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawari zai sa shi a wuta, kuma in ya shiga wuta zai dawwama har abada. Amma mumini wanda yake da imani, ko ɗan yaya imaninsa yake, amma kuma yana aikata manya-manyan zunubai, to ana jiye masa tsoron in bai tuba ba ya mutu yana yi, Allah Tabaraka wa ta'ala in ya ga dama ya yafe masa, in bai ga dama ba ya sa shi a wuta gwargwadon zunubin da ya yi. Daga baya in an ƙone shi ya sha wuya gwargwadon yadda Allah ya so ya masa azaba, sai ya fito da shi kuma ya kai shi wuta. Ko da ƙwayar zarra mutum yake da imani ba zai dawwama a wutar jahannama ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. Ya ce duk mutumin da yake da imani daidai da ƙwayar gero ba zai dawwama a wuta ba, zai shiga aljanna. Shi yasa a yi ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, har da wasu 'yan wuta ne ma Annabi zai je ya ciro su daga wuta ya me ya kai su aljanna. Ka gani? To amma su sai suka ce a sam. Wa'annan murji'a ɗin ce suka kafa hujja da wannan aya. La yaslaha illa al-ashqa, ai ba mai shiga wuta sai matsiyaci, allazi kazzaba, shine wanda ya ƙaryata manzanni, wa tawalla, ya juya baya ya ƙi karɓar umarnin Allah. Suka ce kafiri shi kaɗai ne dan wuta, amma duk wanda ya musulunci ba zai shiga wuta ba. Duk saɓanka ka je kai ta yi, in ji su ba, ai in dai ka yi imani ka yadda akwai Allah yi, ta ba ka da matsala yi, aljanna kawai za ka. Kaga wannan kuma ta'addanci ne ko? Ta'addanci ne. Saboda haka mutane iri uku ne. Akwai wanda za a tashi kiyama aljanna zai tafi, akwai wanda in an tashi kiyama wuta zai tafi kuma a nan zai dawwama, akwai kuma wanda zai shiga wuta daga baya sai a fito da shi sai kuma ya shiga aljanna. Saboda ita aljanna in an shiga ba a fita, amma wuta in an shiga akwai waɗanda za su fita, akwai wanda ba za su fita ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa amman lazina shaqu, amma ba shine ashqa ba, ashqa, fa amman lazina shaqu, amma waɗanda suka tsiyace, fa finnari, su ƴan wuta ne, lahum fiha zafirun wa sha'iq, ga zafi ga wari, za su tabbata a cikin wannan wutar, khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan wutar, ma damati samawati wal ardu, matuƙar sammai da ƙasai na nan, illa ma sha'a rabbuk, sai fa abin da Ubangijinka ya so. To menene abin da ubangijin naka ya so? Su ne waɗanda daga baya za a fito da su, a wanke su, a sake musu sabuwar halitta, su zama fes, kuma sai a kai su aljanna. Shine Allah ya ce inna rabbaka fa'alun lima yurid, domin Ubangijinka mai aikata abin da ya ga dama ne, ya ga dama ya yafe musu, ya fito da su daga wutar kuma ya kai su aljanna. Sai kuma ya ce wa amman lazina su'idu, amma waɗanda aka rabautar, dan ka sani aikinmu bai isa ya kai mu aljanna ba, amma duk wanda ka gani a wuta aikinsa ne ya kai shi wuta. Shi yasa ba a ce sa'idu waje aka ce su'idu.
Ka gane kuwa? Shaƙu su suka shaƙiyancin, su suka yi tsiyar, amma su'idu rabautar da su aka yi, saboda Annabi sallallahu alaihi ya ce babu wani ɗaya daga cikinku wanda aikinsa zai kai shi aljanna ya samu rahama Allah, sai da rahama Ubangiji. Sahabbai suka yi mamakin wannan magana, suka ce wala anta ya Rasulallah, hakai? Ya ce wala ana, hanni ma, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa shine zan samu aljanna, amma ban isa in siye ta da aikina ba. Ya ka gani? Ai abin babba ne. Inna sil'ata Allahi ghaliya, lalle aljanna Allah mai tsada ce. Saboda haka sai ce su'idu, sai ce fa fil jannati, suna aljanna. Sai ce khalidina fiha, za su dawwama aljanna ma damati samawati wal ardu, matuƙar sammai da ƙasa na nan, illa ma sha'a rabbuk, sai dai abin da Ubangijinka ya ga dama. To ne ya ga dama? Sai ce ata'an ghaira majzuz, aljanna kyauta ce Allah yake bayarwa ba mai yankewa ba. Tunda an ce kyauta ce wacce ba ta yankewa, to shine malamai suka ce duk wanda ya shiga aljanna ba zai fita ba. Amma akwai yiwuwar mutum ya shiga wuta kuma daga baya Allah ya fitar da shi. Saboda haka la yaslaha illa al-ashqa, ba mai shiga wuta sai matsiyaci, ai ma'ana ba mai shiga shiga ta dawwama sai matsiyaci wanda ya kafirce wa Allah. Kuma ma ayan ma ai dama ƴan Makka ce, a Makka ne aka saukar da kafirai ake. Wanda ya mutu yana kafiri to wuta za shi direct. Amma in dai ya zama musulmi, duk saɓan da kaga yana yi, to Allah zai iya yafe masa. Saboda me? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yafewa in an masa shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana yafe laifin da bai kai shirka ba liman yasha, ga wanda ya ga dama, ko ka tuba ko baka tuba ba. Amma dai gwara ka tuba. Shine in ka tuba, man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alayhi. Tunda Allah ya riga ya alƙawari in dai ka tuba zai yafe maka, kuma baya saba alƙawari. To tuba, daina miyagun ayyukan ka dawo, shikenan sai ka zama cikin salama. Amma in ka ki tuba ka mutu haka, wallahi ba mu da tabbas, amma yana da wuya mutum ya tsallake. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana afuwa, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu daga shiga wutar jahannama, Allah ka sa dukkan mu 'yan aljanna ne, Allah ka kiyaye mu daga dukkan sharri, Allah ka sada mu da dukkan alheri. Abinda muka dace da faɗar daidai Allah haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Abinda muka kuskure daga gare mu ne, daga sheɗan ne. Allah ta'ala ka ganar da mu, ka ba mu ikon gyarawa a nan gaba, ka yafe mana. Allahumma inna nas'aluka alkhaira kullahu wa na'udhu bika minash sharri kullihi. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fid dunya wal akhirah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Habibu can ya zo.
Wa?
Habibu. Sabon gida.